Ce ni'ima wazirul ilmi, kai madalla da wazirin ilimi. Ilimi yana da waziri mala, madalla da wazirinsa. Wanne ne wazirinsa? Ar-ra'yul hasanu, hankali mai kyau. Ar-ra'yu hankali ake nufi, hankali mai kyau. In kana da hankali mai kyau to ka samu ilimin ka. In kana da ilimi, ilimin ka, ka samu waziri wanda zai rinka dafawa ilimin ka kenan. Dan ma'anar waziri mai dafawa. Kana da ilimi amma kuma ba hankali, a kai to ilimin za a rinka ganin sa malam bai cika ba. Shine ma'ana, za a ga bai cika ba tunda ba shi da wazirin da zai rinka dafa masa. Allah ka ba mu kyakkyawan hankali. Qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce ni ma zan ce wani abu ko daman ya kama ganganin manya manyan malaman sa da ya je ɗauko dangane da hankalin shi ma sai ya tsoma baki. Qala Abu Hatim, Abu Hatim al-Busti ya ce awwal hisalil hayri lil mar'i, ya ce farkon tada ɗabi'a, halaye na alkhairi ga mutum fi duniya, a duniya, farkon ɗabi'a ta alkhairi, farkon ɗabi'a wacce take ta alkhairi ga ɗan adam a duniya, al'aqal, hankali. Allah ka ba mu hankali. Wa huwa min afdali ma wahaba Allahu li ibadihi. Hankali mana yana daga cikin fiyayyen baiwar da Allah ya wa bayi. Dan dai Allah baka hankali to za mu ganka kana da addini, amma ba hankali mala, rashin hankali shi yake sa ga mutum ya zama kafiri, ya zama ɗan iska, ya zama mara biyayya ga Allah. Sai yasa kai fiyayyen baiwar da Allah ya wa bayi, malam ya ce al'aqalu, hankali. Fala yajibu, dan haka baya wajaba, a kula da kyau, an yi dannisa ne matallahi, bai kamata ba ka rinka me mutum ya rinka wulakantar, ya rinka kazantar da ni'imar da Allah ya ma. Allah ya ma ni'ima ka kazanta ta, Allah ya ma ni'ima ka wulaƙanta ta. Ta wace hanya? Bi mujalasati man huwa bi diddiha, ka rinka zama da wanda ba shi da wannan ni'imar. Man huwa bi diddiha qa'imun, shine da wanda ya tsaya da kishiyarta. Waye wanda ya tsaya da kishiyarta kenan? Mahaukaci. Jai ka gani, mahaukaci. Bai kamata ba wanda ba shi da hankali, bai kamata ba. Allah ya ma ni'ima, kai kuma ka je ka rinka zama, Allah ya ma ni'ima ta hankali, ka gode wa Allah. To bai kamata wannan ni'ima ba kuma ka rinka zama da marasa nutsuwa din, marasa hankalin, bai kamata ba. Duk wanda ka san mai hankali za ka rinka zuwa kana zama da shi, amma bai kamata ba ka je ka raina, ka wulakantar da.